Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma maza da yawa a yau, amma da yawa ba sa gode ma Allah kan wannan ni'ima, bal wasu suna kyamatanta alhalin baiwa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, wato shine ni'imar samun 'ya'ya mata da Allah ke azurta wasu da shi. Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani akwai inda ya gabatar da ɗiya mace ma akan ɗa namiji. Faɗinsa ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard ya khluqu ma yasha'u ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. A cikin wannan aya in ka bi fassaranta zaka ga Allah ya fara faɗin ɗiya mace a matsayin kyauta kafin ya kawo ɗa namiji. Ga hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda ke cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya jarabe shi da wani abu na 'ya'ya mata, ya haƙuri da su, ya kyautata musu, to waɗannan 'ya'ya matan ko da ɗaya ce za ta zamto kariya ne, sutura ne, shamaki ne a tsakaninsa da shi a ranar alkiyama. Wanda wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim. Za ka yi mamakin abin da ke faruwa a yau, ka ga namiji yana ma mace barazanan zai sake ta saboda tana haihuwan 'ya'ya masa mata, bayan ya manta cewa haihuwan nan Allah ke ba da shi, haihuwan nan rahama ne. Kuma duk wanda Allah ya ba shi ɗiya mace, tabbas zai fahimci cewa tausayi da jin kai da taushin hali da sauƙin biyayya yana cikin 'ya'ya mata. Kuma ka sani, ka raine su, kai ɗawainiya da su, kankaran zunubai ne a gare ka, ɗaukaka ne a gare ka. Kuma duk wanda ka ga yayi arziki a rayuwa, in ka bi tarihinsa za ka ga akwai taimakon ɗiya mace a rayuwarsa. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu misali, rayuwarsa da Nana Khadija radiyallahu anha, rayuwarsa da Nana Aisha da dukkan sauran matan muminai, iyayen muminai da suka rayu a matsayin iyalai gare shi. Kaga irin gudunmuwar da suka bayar, wanda yau a addini ma in ka ce za ka cire hadisin ɗiya mace, wato Ummu na Aisha radiyallahu anha, ba ma za ka iya bauta ma Allah da shi ba. Yana da kyau mu waye, mu san 'ya'ya mata rahama ne, musulunci ya ba mu su, mai tarbiyyan su shamaki ne daga wuta. Sannan kuma wallahi mu sani suna da tausayi a wasu lokuta mai yawa fiye ma da ɗa namiji da kake tunanin shine magaji a gare ka ko shine zai tsaya maka. A har kullum a roƙi Allah albarka, kar a nemi zaɓin kai. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.